Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na shida. Muna cikin littafin nan ne mai suna Jawahir, wanda ƙungiyar unguwar Shani Youth Development Forum ta ɗauki nauyinsa, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Ubam, wanda ni Anti Mimi zan gabatar. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Jawahir da sauri ta kalli mom ɗin nata ta fara hawaye tare da tashi tsaye. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ta kalli mom ta ce, "Mom, mai hakan ke nufi? Mom, kallon aljanu kike mun?" Kuka ta saki mai ƙarfi tare da faɗin, "Mom, ni fa lafiya na kalau, ba ni da komai kamar yadda kike tunani." Kallon malam ɗin ta yi ta ce, "Malam, ka kalle ni da kyau, na yi kama da mai aljanu ko taɓin hankali?" Matsowa ta yi kusa da malamin ta yi, ya ɗan yi baya kaɗan tare da faɗin, "A'uzu billah, kar ki maso kusa da ni, haram." Mom ta tashi ta riko ta tare da faɗin, "Zo ki zauna, Jawahir." Kwace jikinta ta yi daga nan mom ta ce, "Mom, ba zan iya zama ba, amma ina son malam ya cire miki zargin da kike min yanzu." Kallon malamin ta yi da ya yi shiru yana kallon ikon Allah, ta ce, "Malam, me zaka min ka nuna ma mom ɗina ni lafiya na kalau?" Malamin ya yi gyaran murya tare da faɗin, "Da farko dai ki zauna, zan yi miki 'yan tambayoyi kaɗan." Zama ta yi akan kujera tare da kallon malamin ta ce, "Ina ji." Malam ya ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "Jawahir." Kai ya ɗaga alaman yaji. Ya ce, "Kina mafarkin ruwa ko wani yana saduwa da ke?" Kai ta girgiza alaman a'a. Ya ci gaba da tambaya, "Kina mafarkin gaki a daji ko kuma ana bin ki?" Ta ce a'a. Nan da ya ta mata tambayoyi tana ba shi amsa har ya gama, ya ɗauko wani magani ya bata ya ce ta sha. Bata musa ba, ta amsa ta sha. Bayan ta shanye ta ce, "Malam, shikenan?" Ya ce, "Eh, an gama." Ta ce, "Malam, barka ji wani abu. Ka san meye matsala ta?" Shiru yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Ta ce, "Malam, Allah ya jarabce ni da son wani mutum wanda ba ɗan nan ƙasar ba ne, ɗan ƙwallon ƙafa ne. Na san zaka iya sanin shi, sunan shi M Samir. Malam, a kullum in na kwanta ina ganin shi yana kuka tare da faɗa min yana da wata matsala, amma idan abin ya fito kar in guje shi, duk wuya in zauna da shi. Sannan ya min alƙawarin zai aure ni, duk wuya ya ce in daure ni tashi ce. Ban taɓa faɗa ma kowa wannan ba. Kullum son shi na ƙaruwa a raina, duk da a kullum ina ƙoƙarin in cire shi a raina. Amma na kasa, abun kaman ƙara ƙaruwa yake kullum. Tun ba na iya faɗa ma iyayena har na fara faɗa musu abin da ke cikin raina. Daddy ɗina ya fahimce ni, amma ita mom ɗina ta kasa, ita ce mahaifiyata, ita ya kamata ta fi kowa fahimta na, ta san wani hali nake ciki, ya nake ji, amma mom ta kasa fahimta na, sai ta fara min kallon aljanu ko taɓin hankali, wanda hakan yana ɓata min rai. Mom ɗina tana nesa nesa da ni, wanda hakan yasa na fi sabawa da dad ɗina akan mom ɗina." Shiru ta yi domin kukan da ya zo mata lokaci ɗaya. Wajen ya yi shiru na wajen saƙon 5 sannan ta ci gaba da faɗin, "Ki yi haƙuri mom, ina faɗin haka ne don ki san abin da yake damuna. Ban taɓa soyayya ba sai akan M Samir, duk da bai san ina yi ba. Sometimes nakan so in cire abin a raina har in yi ƙoƙarin sauraron wasu, amma na kasa." Tashi ta yi ta ce, "Malam, na san kai zaka iya fahimta na. Wallahi bana tare da wani cuta illa ciwon so, wanda na san idan ban samu abin da nake so ba zai iya zama ajalina. Na sha kallo a fina-finai irin abubuwan da so yake haifarwa, dariya nake ko in ce ƙarya ko hauka, domin ina tunanin hakan ba zai taɓa faruwa da gaske ba. Ashe ba haka ba ne. Yau gashi abin da nake ma dariya nake ganin ƙarya ne, gashi ya faru a kaina, har ni ma ana min kallon mara hankali. Ni na san wannan yana cikin jarabawar rayuwana. Malam, please make my mom to understand that I don't have any jinn." Tana faɗin haka ta fita. Duka da ido suka bi ta, mom kasa magana ta yi. Malam ya ce, "Hajiya, yarinyar ki ba ta da aljanu kamar yadda kike zargi, sannan bana tunanin tana da taɓin hankali, lafiyar ta kalau. Kawai tsabar son mutumin nan ne ya sa mata take haka, which kuma abin da na fahimta kamar ba ta da ƙawaye wanda take faɗa musu matsalanta.
Ku take faɗawa, amma dad ɗinta yana fahimtar ta har yake biye mata, amma ke kina nuna mata kaman ta samu taɓuwa, kuma ita a nata ganin ku ne ya kamata ku san wani hali take ciki tunda ku ne iyayenta. Hajiya, ya kamata ki dinga janta a jikinki, kina bata shawarwari wanda za ta fahimta, ko da tana firar ɗan ball ɗin da take so, ki daina nuna mata kyara, hakan yakan sa yaro ya tsani kanshi, ya ga kamar iyayen shi sun tsane shi. Yana da kyau ka mai da ɗanka abokinka ta yadda za ku dinga ba ma juna shawarwari. Jan yaro a jiki yana sa komai zai yi sai ya faɗa ma iyayen shi, sannan nuna ma yaro kyara yana sa ya dinga ɓoye abubuwa da yawa wanda in ba a yi wasa ba nan gaba za a yi da na sani wanda ba a fata. Jikin mom ya yi sanyi ta ce, "Na gode malam, tabbas haka ne, Jawahir ba ta da ƙawa ko ɗaya. Na tabbata inda tana da ƙawa da tare za su dinga shawarwari. Rashin ƙawar ne yasa take faɗa mana, ni kuma sai in ki fahimta, in dinga mata kallon hauka. Malam, ka san ba komai iyaye suke ɗauka ba, amma yanzu da na ji maganan ka na fahimci komai yaron ka ya faɗa maka, ko da shirme ne ka nuna masa kulawa a kai." Don suka ma malam godiya tare da bashi kuɗi yake amsa, idan Allah ya yi baya buƙatan kuɗi. Sai da mom ta ce babu kyau mai da hannun kyauta baya, sannan ya amsa suka wuce. A mota suka samu Jawahir tana ta kuka. Mom cikin tausayin yar tata suka ƙarasa motar. Bayan sun shiga, mom ta ce, "Jawahir, ki yi haƙuri ki bar wannan kukan." Bata yi shiru ba har suka sauke Hajiya Hauwa suka wuce gida. Bayan sun shiga cikin gida, da sauri Jawahir ta shiga gida tana kuka. A falo ta ga dad ɗinta, nufan shi ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Cikin damuwa yake tambayar ta mai aka mata, bata bashi amsa ba sai kukan da take yi. Mom ce ta shigo falon ganin dad ya ce, "Bilkisu, mai aka mata haka? Ko dai wannan maganganun da kike ta faɗa mata?" Hajiya Bilkisu cikin damuwa ta ce, "Ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka yanzu, ina son kaman adalci sannan ka fahimce ni. Wallahi na yi hakan ne dan ina zargi, amma daga baya sai na fahimci kuskure na. Mun je wajen wani malami ne a Islamiyya domin ina zargin aljanu Jawahir take da su." Dad ya ce, "What?" Mom ta ce, "Ka yi haƙuri ka gama saurara na." Shiru ya yi amma fuskan shi a tamke. Nan mom ta bashi labarin abin da ya faru. Dad bai ce komai ba sai kama hannun Jawahir da ya ce, "Tashi ki je ki yi wanka, ki zo ki ci abinci, sannan ki fara shiri, jibi za mu tashi zuwa ƙasar Spain." Bata san lokacin da ta tashi ba don murna. Lokaci ɗaya kuma ta ce, "Dad, are you serious?" Murmushi yayi tare da faɗin, "Yes Jawahir, bana ɗaukan abinki da wasa, komai naki ina so in yi miki yadda kike so." Hugging ɗin dad ɗin ta yi tare da furta, "You are the best dad in the world." Tana faɗin haka ta nufi ɗakinta. Kallon mom dad yayi ya ce, "Bilkisu, na rasa mai yasa gaba ɗaya kika canza, ba kya jin duk maganar da na faɗa miki. Yanzu kin ji dai abin da malin ɗin ya ce, Allah ya sa ki ɗauka ki yi amfani da shi." Ta ce, "Ka yi haƙuri, insha Allah komai ya wuce. Sannan wannan abin da ya sami Jawahir na jarabawa, zan ƙara dagewa wajen roƙon Allah akan ya zaɓa mata mafi alkhairi a rayuwa." Ya ce, "Yauwa, ko kefa?" Dan murmushi ta yi tare da faɗin, "Ka san ita ɗaya ce yarinya ta mace, duk wannan abin da kaga ina yi duk santa ya ja hakan, tunda babu mai so ya ga nashi ya shiga wani hali." Da ta ce, "Haka ne, sai mu yi ta addu'a. Sannan tare na mana biza, har da ke za mu tafi jibi da Khalil." Mom ta ce, "Tafiyan family ne kenan gaba ɗaya." Dariya da ta yi ya ce, "Mun daɗe ba mu yi irin tafiyan nan ba gaba ɗayan mu, tun da muka dawo daga Saudiya ba mu ƙara fita mu duka ba. Na so mu je har da Umar, babban ɗansu kenan, amma ya ce shi ma zai yi tafiya." Mom ta ce, "Allah ya taimaka." Ya amsa da amin. To Jawahir za a ƙasar Spain, koya za ta kaya idan a ƙasar Spain ɗin? Masu sauraron mu, ku kasance tare da mu a cikin shiri na gaba mu ji koya za ta kaya. Ga dai Jawahir za ta ƙasar Spain, shin za ta haɗu da M Samir kamar yadda take buri, ko kuma ya abin za ta kaya? Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba mu ji yadda za ta kasance. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci.